Kallon mu, assalamu alaikum. Sunana Zara Bashir Hassan, ga kuma labaran duniya. Farko ga muhimman kanun. Wata mummunar gobara ta ƙone ɗaruruwan shaguna tare da laƙume miliyoyin nairori a birnin Kano. An kammala bikin kamun kifi na Argungu a ranar Asabar a jihar Kebbi. Za ku ji kuma cewa shugabannin Afirka sun buɗe taron ƙungiyar Tarayyar Afirka a birnin Addis Ababa na ƙasar Ethiopia. Ga labaran dalla-dalla. Wata mummunar gobara ta tashi a jiya Asabar a kasuwar Singa da ke jihar Kano. Gobarar da zuwa yanzu ba a tabbatar da musabbabinta ba, ta kuma ƙone ɗaruruwan shaguna da kuma laƙume miliyoyin nairori da ba a kammala ƙiyasin adadinsu ba ya zuwa yanzu. Dubban mutane sun halarci bukukuwan gasar kamun kifin Argungu ta 2026 da aka shirya a jihar Kebbi. Gasar, wadda ake yi a duk shekara-shekara kafin dakatar da ita saboda dalilan rashin tsaro. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne babban baƙon da ya buɗe gasar da aka gudanar a jiya Asabar. Ministan Al'adu da Yawon Buɗe Ido Hannatu Musa tare da Ministan Kasafi da Tsare-tsare Atiku Bagudu na ɗaya daga cikin manyan baƙin da suka halarci bikin. An kammala gasar, wadda ta samu halartar manyan baƙi ciki da wajen ƙasar nan. Abubakar Usman daga ƙaramar hukumar Maiyama ta jihar Kebbi shi ne wanda ya lashe gasar bayan kamun kifi mai nauyin kilogiram 57, kamar yadda alƙalan wasar suka sanar. Shugabannin ƙasashen Afirka sun buɗe taron ƙungiyar nahiyar Afirka wadda aka saba gudanarwa a duk shekara. Taron yana gudana ne a ƙasar Ethiopia kamar yadda aka saba a birnin Addis Ababa. Taron ya zama karo na 39 ne, in ji Majalisar Ƙungiyar Tarayyar Afirka. Kuma an gudanar da taron na kwanaki 2, yayin da taron ya mayar da hankali kan samar da ruwa a ƙasashe na Afirka da matsalolin sauyin yanayi da kuma ƙarfafa wakilcin Afirka a hukumomin duniya. Shugabannin sun ƙaddamar da taken taron na AU na shekarar 2026 domin tabbatar da samun ruwa mai ɗorewa da tsarin tsaftace muhalli mai aminci tare da cimma manufofin ƙarni. Gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umar Radda ne ta ɗauki nauyin ɗalibai 34 domin ƙaro karatu a fannin jinya da kuma unguwar zoma a ƙasar Jamus. Ɗaliban za su fara koyon harshen Jamus ne tsawon watanni 8 a Abuja kafin su wuce Lagos domin rubuta jarabawar cancanta da za ta ba su damar ci gaba da karatun a ƙasar Jamus. Kwamishinan Lafiya na jihar, Honorable Musa Adamu, ne ya bayyana hakan yayin bankwana da ɗaliban, ya kuma ce shirin na daga cikin ƙudurin gwamnati domin bunƙasa harkar lafiya da ƙwarewa ga ma'aikatan asibitocin jihar. Ƙarshen labarin kenan.